أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkan saduwa ‘yan uwa musulmi a daidai lokaci. Ladanin mu Suhail bin Abdulmalik Hafiz yake kammala kiran sallah a yanzu a wannan rana ta Juma'a a cikin wani shiri namu na fasarar kuɗubar harami, wanda a halin yanzu Fadilatu Sheikh Dr. Usama Abdullah Khayyat shi zai jagorance mu a wannan rana mai albarka, a wannan kuma kuɗuba da muke dakon fara wata daga bakin malam, na zo muku da fasarar ta kai tsaye insha Allah ta'ala. Godiya ta tabbata ga Allah wanda yake mai karamci mai rahama. Ina gode mashi subhanahu akan falalarsa wadda ya yi muna da alkhairin sa da yake mai gamewa. Na shaida kuma ba abin bauta da gaskiya da cancanta sai Allah shi kadai. Yana yin kira ne zuwa ga hanya wadda take madaidaiciya, yana shirye da kuma wanda ya so zuwa ga hanya ita ma madaidaiciya. Na shaida cewa lalle jagoran mu annabin mu Muhammad dan Abdullahi bawansa ne kuma manzonsa ne, wanda yake da babban matsayi da kuma kyakkyawar ɗabi'a. Allah ƙara salati da taslimi ga bawanka kuma manzanka ne Muhammad da iyalan gidansa da sahabbansa da wanda suka bi tafarkinsa da kyautawa har zuwa kiyama. Bayan haka, ku ji tsoron Allah ya ku bayin Allah, ku bi Allah, ku kuma tuna cewa lalle ku masu tsayawa ne a gabansa a gobe alƙiyama, a ranar da kowane ɗan adam za a gabatar mai da abin da ya gabatar. A rana ce irin wannan mutum zai dinga tuna abin da ya aikata. Wannan rana ita ce mutum zai tuna abin da zai yi, kuma ba shi da damar wannan, bai da wani amfani akan tunaninsa. Ya ku taron musulmai, lalle hanya ta kaiwa zuwa ga Allah guda ɗaya ce ta hakika wadda ba ta da wasu hanyoyi daban. Wannan shine siratul mustaqim, wanda ya zama cewa shine hanya ga wanda ya nemi samun kaiwa zuwa ga yardar Allah da aljannarsa, kamar da Ubangiji subhanahu wataala yake cewa lalle wannan ita ce hanya ta miƙaƙƙiya, ku bi ta, kar ku bi 'yan hanyoyi, kar ku bi wasu 'yan hanyoyi sai su raba ku daga bin wannan hanya tawa. Wannan wa'azi ne da wasici da ake muku, wala Allah za ku zama daga cikin masu tsoron Allah. Sai Allah subhanahu wataala ya kaɗaita hanyarsa, domin ita ce kaɗai guda ɗaya a gare shi. A wajen Allah ita kaɗai ce, ba ta da wata hanyoyi wanda suke kishiyoyi gare ta. Allah ta'ala ya sanya dukkanin sauran hanyoyin kuma masu yawa suka zama cewa kishiyoyin waccan ce, kamar yadda zuwa hadisi wanda Imam Ahmad ya fitar da shi a Musnad ɗinsa da Imam Darimi a cikin sunan ɗinsa da isnadi mai kyau ta hanyar Abdullahi dan Mas'ud, daga hadisin Abdullahi dan Mas'ud, Allah ƙara masa yadda, yake cewa lalle manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya ja wani layi a ƙasa, miƙaƙƙen layi, sai ya ce wannan ita ce hanyar Allah. Sa'an nan kuma ya bi wasu gefen wannan, ya za wasu zane a gefe ya dama da hagu, ya ce wannan hanyoyi ne ‘yan ƙanana, akan kowace hanya a cikin wannan akwai shaidan yana kiran mutane zuwa gare ta. Sai ya karanta musu wannan faɗin Allah ta'ala, lalle wannan ita ce hanya ta miƙaƙƙiya, ku bi ta, kada ku bi wasu ‘yan hanyoyi sai su halakar da ku daga bin hanyar Allah. Don haka bin hanyar Allah guda ɗaya ce. Wannan bayanin ya zo kamar yadda al-Imam Ibn Qayyim Allah masa rahama yake cewa wannan hanya ta Allah subhanahu wata'ala shine al-haqqul mubin, kuma hanya ta Allah guda ɗaya ce wadda ake koma zuwa gare shi akanta, amma hanyar bata kuma ba ta da iyaka ita kuma. A nan ne za mu gane cewa lalle sharri a hanyar gaba ɗayansu suna ko shari'a da mazhabobi da muke gani suna nan abubuwa da yawa ne, amma suna komawa ne zuwa ga abin bauta guda ɗaya, kamar da ya zo a hadisi wanda Imam Al-Bukhari da Muslim suka rawaito a cikin sahihansu daga Abu Hurairah, Allah ta'ala ƙara masa yadda, yake cewa lalle manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce annabawa gaba ɗaya dukkan su hanya ɗaya suke bi, amma mahaifiyarsu daban-daban ce, amma addinin su kuma ɗaya ne. Dukkan su suna kasancewa wanda babansu guda ɗaya ne, amma uwa ce ta bambanta su. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kamanta wa'annan annaba da addinin su gaba ɗaya cewa daga baba ɗaya yake, amma kuma ya kwatanta shari'o'insu kamar yadda suka bambanta wajen mahaifiya ne. Waɗannan hanyoyi na shari'a da muke gani, ko da ko sun rarrabu gaba ɗaya, to dukkaninsu kuma suna koma ne zuwa ga uba ɗaya. Idan muka fahimci wannan, to yana daga cikin mutane akwai wanda zai ce muku cewa magana da ilimi su ne jagorori akan aikinsa, kuma su ne suke jansa zuwa ga hanyar Allah, amma da cewa yana neman abinsa da yake wajen Allah ne.
Bai gushe ba akan haka, yana mai tausayi akan wannan da kan bin hanyar ilimi, yana mai aiki da ita da abin da ya karanta har ya kai zuwa ga waccan hanya din ta Allah subhanahu wa ta'ala, ko kuma ya mutu a wajen hanyar neman zuwa ga Allah din, sai ya zama an masa wannan gamdakatar din bayan mutuwarsa, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa duk wanda ya fita daga gidansa yana mai jihadi wajen neman yardar Allah, yana mai hijira saboda Allah da manzansa, sa'annan mutuwa ta same shi a hanya, sa'annan mutuwa ta same shi a hanya, to lalle hakika an tabbatar da ladarsa a wajen Allah.
ومن الناس من يكون
Akwai daga cikin mutane kuma wanda zai zama ambatan Allah da karanta Alkur'ani shine jagora a rayuwarsa, shine mafi yawa a cikin lokacinsa, ya sanya shi ya zama shine jagora, ya sanya shi ya zama shine guzurinsa, kuma shine mafi girman abun a wajensa akan lahirarsa. Duk lokacin da zai ga ya samu wani abun da yake na tsaiko, zai ga ya hasara kan wannan. Akwai daga cikin mutane kuma babban aikinsa shine sallah. Idan ya zama ya karanta ta, ko kuma wani lokaci ya gushe bai samu ya yi ta ba, ko ya zama mashgul a kanta ba, ko bai shirya mai ta ba, zai ga cewa zuciyar ta yi kunci, al'amura sun mai tsanani. Akwai daga cikin mutane kuma wanda hanyarsa ita ce ihsani, wannan ihsani da kuma taimako wanda yake zuwa ga mutane, kamar biya wa mutane bukatunsu da ɗauke damuwa ga mutane da kuma taimaka mu dake cikin kunci da nau'uka na sadaka da zai dinga yi wanda aka bashi iko a kansu, ya kuma bi wannan hanyar gaba ɗaya zuwa ga ubangijinsa yana mai samu gare ta. Akwai daga cikin mutane kuma wanda hanyarsa ita ce yin azumi, yayin da baya azumi sai ya samu kansa cikin damuwa, halinsa ya zama ya munana. Akwai daga cikin mutane kuma wanda halinsa shine idan ya samu dama shine aikin hajji da umara. Akwai daga cikin kuma da ya haɗa wa'annan abubuwa gaba ɗayansu, wanda yake bin wannan hanyoyi gaba ɗaya zuwa ga Allah ta kowane hanya ka same shi, yana nan yana bin hanyar Allah domin samu zuwa ga gaci ga Allah. Ya sanya duk abubuwansa na ibada su zama suna gabansa, yana neman ya haɗa su a duk inda yake da su, suna tafiya ne da shi. Don haka ya samu kowane ɓangare yana da rabonsa a cikinsa. Idan fuskar ilimi ne za ka same shi, in sallah ce za ka same shi tare da masu sallah, idan zikiri ne za ka same shi tare da masu zikiri, ko kuma kyautatawa ce za ka same tare da wannan masu kyautatawa ɗin, ko ma ɓangaren soyayya ne da kuma bin al'amarin Allah za ka same shi ma a cikin wannan tsarin wanda suke mai da al'amarin zuwa ga Allah. Yana yin addini ne da addinin da Allah ta'ala ya nema masa ya zama cewa wannan shine hanyar da ya bi, kuma yana ƙoƙari ya bi ta ta duk inda ta yi bi shi nan yake bi shi ma. Don haka ya ku bayan Allah, wannan shine bawa wanda yake bin hanyar ubangijinsa, mai ƙoƙarin bin abin da Allah ta'ala yake buƙata, wanda zuciya take kaiwa gare shi, kuma yake ƙoƙarin ya haɗa zuciyarsa ta hanyar Allah akan dukkanin ƙoƙarin da yake tafiya a kansa na wannan tsari na Allah subhanahu wataala, har ya zama cewa duk gaba ɗaya hanyoyinsa sun zama su ne hanyar Allah, babu wani abu a cikin zuciyarsa sai dai son Allah da kuma son al'amarin Allah. Sai zama makomar wannan shine Allah ta'ala kusantar da shi zuwa gare shi, kuma ya zaɓe shi, kuma ya tabbatar da shi akan zuciyarsa, kuma ya jibinci lamarinsa, ya jibinci lamarinsa akan dukkanin al'amuransa, addininsa da rayuwarsa. Wanda ya ɗanɗanon wannan, ya san hanyar da ake bi zuwa ga Allah, sannan ya barta kuma, to wannan rayuwarsa za ta zama cikin kunci da baƙin ciki da damuwa, mutuwarsa hasara ce da baƙin ciki, mummunan makomarsa kuma taɓewa ce da nadama. Wannan saboda ya san hanyar gaskiya zuwa ga ubangijinsa, sannan ya bar wannan hanyar, ya ƙi binta, ya ƙasƙanta da kansa a kanta, da ya kau da kai akan wannan jin daɗin, to yana cikin kunci a cikin zuciyarsa da wannan barin tauhidi da yi, da kuma samun natsuwa da kuma jin daɗin soyayya da kuma kusanci na Allah subhanahu wataala. Duk wanda ya juya ma Allah ta'ala bayi, ya juya ma Allah baya gaba ɗaya, ya ku bayin Allah, to Allah shi ma zai juya mai baya gaba ɗaya ne. Wanda kuma ya juya ma Allah wanda Allah ya juya mai baya, to kaskanci da wulakanci da rayuwa ta kunci za ta tabbata gare shi. Wanda aka haramta ma dukkanin alkhairi kenan, an haramta mai dukkanin alkhairi kenan gaba ɗaya. Wanda ya san hanyar Allah ta'ala kuma ya juya ma a wannan hanya baya, ko kuma ya samu kansa cikin wani kunci aka zame shi a cikinta, bai samu wani abu zuwa ga ubangijinsa ba. Allah ta'ala ya yi gaskiya inda yake cewa duk wanda ya juya ma ambatan Allah baya, to lalle hakika da rayuwa mai kunci, kuma za mu tashe shi A gobe alƙiyama yana makahu, sai ya ce, ya Ubangiji, dan me yasa ka tara ni makahu bayan na kasance ina gani a duniya? Sai Allah ta'ala ce, haka ayoyina suka zo maka, haka ayoyinmu suka zo maka, amma sai ka manta da su, kai ma ka juya musu baya. To mu ma a haka za mu juya maka bayan manta da kai. Allah amfani da ku a cikin shiriyar littafinsa da kuma shiriyar annabinsa Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ina faɗin wannan magana tawa, ina neman gafara Allah da ni da ku mai girma da dukkanin sauran musulmai daga dukkanin zunubi. Lalle hakika shi mai gafara ne kuma mai jin kai ne.
الحمد لله.
Godiya ta tabbata ga Allah wanda yake girmama wanda ya ga dama, wanda kuma yake kaskantar da wanda ya ga dama. Ina gode mashi subhanahu, babu wani Ubangiji ko abin bauta kuma bayansa. Na shaida kuma lalle ba abin bauta da gaskiya da cancanta sai Allah shi kadai, wanda ya kuɓuta kuma yake banta a wajen ibadarsa. Na kuma shaida cewa lalle annabi Muhammadu bawansa ne kuma manzonsa ne, zababbe ne a cikin bayansa kuma wanda Allah ya zaba ne. Allah ƙara salati ga bawanka kuma manzonka ne Muhammad da iyalansa da sahabbansa da wanda suka yi koyi da bayansa har suka bi shiriyarsa. Bayan haka, ya ku bayan Allah, lalle hakika Allah idan yana juyar da al'amarinsa ga bawansa sai ya haskaka mai rayuwarsa, kuncinsa gaba ɗaya kauce, kuma Allah ta'ala ya bayyana masa dukkanin hanyoyin kaiwa zuwa gare shi da kuma wannan hanyoyi masu kyau ɗin, kuma ma'abota kirki sai su fuskance shi da soyayya da kuma ƙauna, domin su suna bin umarnin Ubangijinsu ne subhanahu. Idan Allah yana son bawansa sai ya so ya kamar da zuwa hadisi wanda Sheikhani suka rito na hadisi a cikin littafansa ingantattu daga Abu Hurairah, Allah ƙara masa yadda, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan Allah ta'ala yana son bawansa sai ya kira Jibril ya ce masa, ni lalle haƙiƙa ina son wani, ka so shi. Sai ya so shi Jibril. Sa'annan kuma a kira zuwa ga mala'ikun da suke cikin sama a ce musu, lalle haƙiƙa Allah yana son wane, kuma ku so shi. Sai su so shi ma'abota sama gaba ɗaya. Sa'annan kuma a sanya mai karɓuwa a cikin ban ƙasa. Hakanan kuma Allah ta'ala ya sanya zukatan masoyansa suna kaiwa zuwa gare shi ne da ƙauna da kuma rahama. Na hana ka bin mutumin da yake saba ma Allah subhanahu wa ta'ala, baya bin son Allah.
بأنواع كرامته.
Da ina hana ka kuma cutar da wanda yake bin Allah da kuma kyakkyawan zuciyarsa da kuma girmama da yake samu daga ma'abota sama, wannan mala'iku din. Wannan falla ce Allah yake ba da ta ga wanda ya so. Wannan kuma lalle hakika Allah ma'abuci falala ne mai girma. Ku ji tsoron Allah kuma ku sani cewa ya ku bayan Allah, duk aikin da za ku yi wanda zai kai ku zuwa ga samun gaci a wajen Allah da kuma bin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ku dinga tunawa a koda yaushe cewa lalle hakika Allah ta'ala ya umarce ku da yin salati taslimi akan wannan mafi alkhairin bayin nasa gaba ɗaya. Allah ta'ala yake cewa lalle hakika Allah da mala'ikunsa suna salati ga annabi. Ya ku wanda suka kasance masu imani, ku yi salati da taslimi a gare shi. Allah ƙara salati ga annabi Muhammad da kuma iyalin annabi Muhammad, kamar yadda kai salati ga Annabi Ibrahim da kuma iyalin Annabi Ibrahim. Lalle hakika Allah kai abun godiya ne. Allah kai albarka ga annabi Muhammad, iyalin annabi Muhammad, kamar yadda kai albarka ga Annabi Ibrahim da kuma iyalin Annabi Ibrahim. Lalle hakika kai abun godiya ne ya Allah. Allah kai yadda kan khalifofin shiryayyu guda huɗu, Abubakar da Umar da Usman da Ali, da sauran kuma iyalan gidansa da sahabbai da tabi'ai da wanda suka bi tafarkin gaskiya har zuwa tashin kiyama, da mu da su a cikin afuwarka da karamcinka da kyautatawarka, ya ubangijin masu karamci. Allah ka ɗaukaki musulunci da musulmai. Allah ka ɗaukaki musulunci da musulmai. Allah ka ɗaukaki musulunci da musulmai. Ka kare mutuncin addini, ka darkake maƙiya addini da sauran kuma masu ɗagawa da masu ɓarna. Allah ka haɗa zukatan musulmai, ka haɗa sahunsu, kuma ka gyara jagorancinsu, ka haɗa kalmominsu akan gaskiya, ya Ubangiji talikai. Allah ka taimaki addininka da littafinka Da sunnar annabinka Muhammad sallallahu alaihi wasallam da kuma bayinka muminai masu jihadi na gaskiya. Allah, ka amintar da mu a garuruwanmu, ka gyara mana jagorancin shugabancinmu ya Allah, da masu kula da al'amarinmu. Allah, ka ƙarfi jagoranmu da kuma yarimansa. Allah, ka shirya musu al'amari mai kyau, ka datar da su da abin da kuma ke shine mai kyau ya ubangijin talikai mai amsa addu'a. Allah, ka datar da shi da iyalinsa da abin da ke shine da yarimansa da abin da ke maslaha ga addini da kuma gari, ya wanda makoma take koma gare shi ranar sakamako. Allah, ka ba ma zukatanmu tsoronka. Allah, ka tsalkake su, kai ne mafi alkhairi mai tsalkake su. Allah, kai ne majibincin lamarin su, kai ne waliyinsu. Allah, ka gyara mana addinin mu wanda shine mutuncin mu ke cikin sa. Allah, ka gyara mana kuma duniyar mu wadda rayuwar mu ke cikin ta. Allah, ka gyara mana lahirar mu wadda makomar mu ke cikin ta. Allah, ka sanya rayuwa ta zama ƙari a gare mu a cikin dukkanin alkhairi, mutuwa kuma ta zama hutu gare mu dukkanin sharri. Allah, ka inganta mana rayuwar mu ya Allah a cikin dukkanin al'amura. Allah, ka tsare mu kuma ka tsare mu daga azabar wuta ya Allah. Allah, muna neman tsarinka daga ɗaukewar ni'imarka da kaucewar lafiyarka da mummunan kamunka ya Allah, da dukkanin fushinka. Allah, muna roƙonka aikata aikin alkhairi da barin abin ƙi da son miskine Allah, kuma ka gafarta mana, kai mana rahama. Idan kai nufin wata al'umma da fitina, Allah, ka ɗauke mu zuwa gare ka ba tare ka fitine mu ba. Allah, ka tsare mu da maƙiyanka da maƙiyanmu da abin da ka so ya ubangin talikai. Allah, ka tsare mu da maƙiyanka da maƙiyanmu da abin da ka so ya ubangin talikai. Allah, ka tsare mu daga maƙiyanka da maƙiyanmu da abin da ka so ya ubangin talikai. Allah, muna kai ƙararsu zuwa gare ka ya Allah, na maƙiyanka da maƙiyanmu. Allah, muna neman tsarinka daga sharrinsu. Allah, muna neman tsarinka daga sharrinsu ya Allah. Allah, muna neman tsarinka daga sharrinsu ya Allah. Allah, ka warkar da marasa lafiyarmu, ka yi marhama ga mamatanmu, ka kai mu zuwa ga abin da ayyukanmu za su kai shi na alkhairi, ka cika mana kyawun ayyukanmu ya Allah. Allah, muna neman tsarinka daga kuturta da kuma annoba da dukkanin kuma shanyewar jiki da dukkanin saurin cututtuka. Ya Ubangiji, mun zalunci kawunanmu, in baka gafarta mana kai mana rahama ba, za mu kasance daga cikin bayan hasararru. Allah, ka ba mu kyakkyawa a duniya da ke kuma kyakkyawa a lahira, ka tsare mu kuma daga azabar wuta ya Allah. Wa sallallahu wa sallam ala abdihi wa rasulihi nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin. Anan fadilatu Sheikh Dr. Usama Abdullah Khayyat ya tsaya da wannan huɗuba mai tasiri, huɗuba mai albarka da malam ya muna akan son Allah da mai da al'amarinmu zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, da nuna mana kuma cewa idan Allah ta'ala yana son ka, to kai kam ka zama ɗan lele, ka zama ɗan gata. Allah ta'ala zai sanya soyayyarka a zuciyar mala'ika Jibril da sauran mala'iku na sama, da Allah kuma ya baka karɓuwa a cikin zukatan mutane a nan duniya gaba ɗayanta. Allah ya zama shine gatanka, shine mai kare ka, shine mai maka tsari daga dukkanin sharri, saboda kana ƙaunar Allah, Allah kuma na ƙaunar ka. To mu yi ƙoƙari ya ku bayan Allah mu bi abin da malam ya gaya mana. Kowa ya ga ya ƙware a wata ibada, wani ya ƙware a azumi, wani ya ƙware a aikin haji da umara, wani kuma ya dinga yawaita yin sallah, wani ya yawaita karatu alqur'ani, wani ya yawaita zikiri, wani ya yawaita son mutane saboda Allah, wani ya yawaita afuwa, wani ya yawaita sadaka, wani ya yawaita kyautata ma mutane, wani kuma ya yawaita kyautata zato ga al'umma. Dukkanin waɗannan abubuwa da wasunsu al'amura ne waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ke ƙaunarsu a wajenmu, kuma Allah ta'ala yake ma'amalantar bawa ta yadda ya ma'amalance shi. Mu nemi taimakon Allah subhanahu wa ta'ala da agajinsa da gafararsa da rahamarsa ya ku bayin Allah, da neman kusanci zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ta kowace irin hanya ce. Mu nemi Allah ta'ala ya ƙaunace mu, mu nemi Allah ta'ala ya so mu, mu nemi kusancin Allah subhanahu wa ta'ala kan duk abin da yake so, abin da kuma Allah ta'ala baya so mu nemi tsarinsa da kuma kauce ma wannan abin. Lalle wannan khutuba da malam yayi mana khutuba ce da ta ƙara nuna mana muhimmancin komawa zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala da neman abin da ke wajensa, da yadda da cewa Allah subhanahu wa ta'ala shine mahaliccin bayi baki ɗaya. Babu wanda ake nema ka daɗaɗa ma ko kai abin da zai ji daɗi a ransa in ba abin da Allah subhanahu wa ta'ala kaɗai yake so ba. Idan bawa ya zama cewa burinsa shine yardar Allah, bawa ya zama burinsa shine neman amincin Ubangiji, neman afuwar Allah, neman kusanci zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, wannan zuciya Ta zama amintacciya daga dukkanin wani bala'i da kuma abin tsoro da firgici da kuma musiba da mutum yake neman tsarin Allah subhanahu wa ta'ala a kanta. Ya ku bayan Allah, ku tuna kowa da yaushe cewa ku masu komawa ne zuwa ga Allah, kuma za a tsaye da ku gaban Allah subhanahu wa ta'ala a wata rana, ranar da iyali da dukiya da matsayi da al'umma ba mai amfana maka da komai sai abin da mutum ya aikata. Malam ya karanto mana na ayoyi kusan guda huɗu. Yau mai tazakkar al-insanu ma sa'a, yau mai tazakkar al-insanu wa anna lahu zikra, wa anna lahu zikra. Ayoyi da yawa da malam ya karanta mana a wannan rana ta alqiyama, bawa zai kuka da hawayensa, zai yi nadamar rayuwarsa da ya same ta akan wannan tsari wanda bai bi Allah subhanahu wataala ba. Bawa zai dinga kuka na kaito, ina ma da ya sani da bai aikata kaza ba, ina ma da ya sani da yayi kaza. To wannan rana kam muna neman tsarin Allah subhanahu wataala daga fushin Ubangiji subhanahu wataala akan ta. Ba tare da tsawaitawa ba, a madadin jagorancin fadilatul Sheikh Dr. Usama Abdullah Khayyat da ya jagorance mu a wannan sallah da kuma wannan khutba, sai kuma wanda ya ja muna ladanci na biyu a yau, Suhail ibn Abdul Malik Hafiz. Ni da na fasara na gabatar, Abdul Muttalib Muhammad Awal Guso, nake ce muku assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.